Wato sumbatar yarsa, akwai yarsa mace kuma babba baliga ce, amma idan ya dawo daga tafiya har take kama shi ta rungume shi, ko kuma shi ya kama ta rungume, tana murnan babanta ya dawo, har kuma ya sumbace ta. Shin hakan ya saba addini? A gaskiya haka bai saba ma addini ba. Dan mutum kawai ya rungume yarsa, ko ita ta ya dawo daga tafiya ta rugo a ta rungume shi tana murna, sai dai ya saba al'adar garin ku, amma bai saba addini ba. A garin ku ba a yi, amma a garin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi. Tunda Annabi ya je gidan Fatima da ta sai a garin rungume shi, Fatima ɗansa matar Ali bin Abi Talib, ko manzon Allah ya zauna tsakanin su da mijin, mijin na nan dama, ita Fatima da nan, kuma suna matsa da shi, kowanne jikin shi ya taɓa jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk ya faru, hadisi kuma yana cikin Sahih Bukhari. To sai dai in mutum yana cikin mutanen da sun sha bamban da sauran jama'a. Mutumin da ya sha bamban da sauran jama'a shine mutumin da ɗabi'unsa da halayensa ba na mutane da aka saba ji ko gani ba ne. A yadda aka saba ji ko gani a cikin bil adama, mutum ba zai yi sha'awar dukkan wata mace wadda take muharramarsa ba, sawa'un ƙanwarsa, ƙanwar mahaifiyarsa, yarsa, yar mahaifiyarsa, ballantana ɗansa ta cikinsa, ba yadda za a yi sha'awarsa. Wannan shi aka saba ji aka saba gani. To amma akan samu mutum mai ɗabi'a irin ta bunsuru, wanda shi ba ruwansa, muharramarsa ma zai iya sha'awarsa. To idan mutum yana cikin irin wannan halin, to wannan haramun ne ya ce zai rungume ko da ƴarsa ce, ko da ko tana masa lalle ne dawowa ne. Sannan wajen sumbata, malamai suka ce ko da mutum zai sumbaci ƴarsa mace, duk da cewa ba haramun ba ne a cikin addinin musulunci, amma zai sumbaci gaɓar da take ba ta isar da sako da wuri. Mutum da ya sumbace ta a kumatunta ko a kan goshinta babu laifi, amma ya sumbace ta a baki, baki yana saurin karɓan sako daga wajen mutane guda biyun da suke baligai, musamman kuma na jinsi daban-daban, namiji da mace. Da haka bai kamata ya yi haka. Ina ba ta an fahimta. Da haka sumbata da zai bai wuce goshi ba, bai wuce kafaɗarsa ba, bai wuce kumatunsa ba, amma ban da baki. Wannan shine kawai abin da za ki yi.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora.